Su na'urorin cirar kuɗin na ATM, inda wasu ke ba da damar cirar naira 5,000 kaɗai. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce a tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilu na shekarar 2024 an samu rahotannin aikata laifuka kimanin miliyan 26,53,000 a ƙauyukan ƙasar nan. Hukumar ta NBS a cikin rahoton ta na baya-bayan nan da sashen binciken laifuka su garkuwa da mutane a cikin shekara guda. Binciken ya nuna cewa yankin arewa maso yamma ne aka fi samun yawaitar laifuka, inda aka samu rahoton aikata laifuka guda miliyan 14,400,000, sai kuma yankin arewa ta tsakiya da aka aikata laifuka guda miliyan 8,800,000. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Aisha Garba, ƙwararriyar ci gaban ƙasa da ƙasa, a matsayin sabuwar shugabar hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa da ƙasa UBEC. Garba babbar ƙwararriya ce a fannin ilimi a Bankin Duniya, inda ta shafe fiye da shekaru 24 tana jagorantar shirye-shirye masu tasiri a fannin ilimi domin ci gaban al'umma da kuma a tattalin arziki. Tana aiki a Najeriya da Ghana da Somalia da Kenya da Amurka da kuma Ingila. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa sama da shekaru 15 na ƙwarewa a Bankin Duniya, Aisha ta ci gaba da jagorantar tsarawa da sarrafa shirye-shiryen ilimi daga ƙarshe. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya bayyana cewa shekarar 2025 za ta kasance ta daban wajen ƙarfafa sayo-sayen tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bijiro da su a ƙarƙashin shirinsa na sabunta fata, wanda ya ce tuni aka fara samun sakamako mai kyau. Da yake jawabi a Abuja a jiya Talata yayin wani taron masu ruwa da tsaki na gidan rediyon Muryar Najeriya, Idris ya buƙaci masu yaɗa labarai da su ƙara ƙaimi ga nasarorin da gwamnatin ta samu wajen tabbatar da 'yan Najeriya da masu sauraron duniya sun fahimci wato ci gaban da ake samu. Ministan ya bayyana cewa sauye-sauyen kasafin kuɗi na shugaba Tinubu na da nufin ware wasu albarkatu ga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi wanda za su inganta rayuwar 'yan Najeriya. Idris ya kuma buƙaci gidan rediyo na VON da mayar da hankali wajen tattala wato tallata yadda Najeriya ta bi wajen farfado da tattalin arzikinta da kuma ci gaban da ta samu. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:06 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu dora. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNESCO da ke kula da al'adu ta miƙa wa gwamnatin Najeriya a hukumance takardar shaidar sanya bikin hawan sallar Idin Kano cikin manyan al'adun duniya masu matuƙar tasiri. Jakadiyar Najeriya a hukumar, Ambasada Hajo Sani, ita ce ta aika wa ministar al'adu Hajiya Hannatu Musawa takardar shaidar a madadin UNESCO lokacin da aka gudanar da wani kwarar wato kwarya-kwaryar biki a ofishinta da ke Abuja. Musawa ta bayyana matuƙar farin ciki dangane da wannan karramawar ta UNESCO wanda ta yi wa Najeriya akan waɗannan bukukuwa na sallah da ke janyo masu yawon buɗe ido daga ƙasashe daban-daban na duniya. Ministar ta bayyana aniyar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu na inganta waɗannan al'adu waɗanda ke taimakawa wajen samar da guraben ayyukan yi da kuma samun kuɗaɗen shiga. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kashe naira biliyan 1.6 wajen inganta mahautu a faɗin ƙananan hukumomi 20 na jihar. An gudanar da aikin ne ta hanyar hukumar bunƙasa harkokin noma ta jihar tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Musulunci da gidauniyar Bill da Melinda Gates da kuma gidauniyar Qatar. Injiniya mai kula da aikin gine-gine na hukumar Shahraddin wato ta hukumar KSADP, Zahraddin Zarewa, shine bayyana hakan ga manema labarai a ɗaya daga cikin mayanku da aka kammala aikin ginawa a garin Kura da ke karamar hukumar ta Kura. Ya ce an yanke shawarar inganta mayanku ne sakamakon rashin tsaftar nama da ake samarwa don ci a yankunan da ake amfana.
Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ta gano ma'aikatan bogi guda 6,348 a cikin tantance ma'aikatanta a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mr. Sagir Musa shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata a birnin Dutse. Ya ce rahoton binciken bayanan tantance ma'aikata da aka gudanar ya nuna cewa an gano ma'aikatan bogi guda 6,348 wanda ya baiwa gwamnati damar adana sama da naira miliyan 314 a duk wata. To a fannin siyasa kuwa, jam'iyyar PDP reshen jihar Edo ta yi Allah wadai da dakatarwar shugabannin ƙananan hukumomi 18 a jihar Edo a majalisar wadda majalisar ta yi. A wata sanarwa da Dr. Anthony, shugaban jam'iyyar PDP na jihar, ya fitar a ranar Talatar da ta gabata a birnin Benin, ya bayyana matakin a matsayin wanda ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa. Ya yi ikirarin cewa dakatarwar da aka yi ta saba hukuncin kotun koli wanda ya tabbatar da 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tabbatar. Ya kuma yi kira ga babban Antony da kuma ministan shari'a na ƙasa da su shiga tsakani, inda ya bayyana cewa ayyukan da gwamnatin jihar ta yi ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma barazana ga tsaro. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta kwato sama da naira biliyan 52 da dalar Amurka sama da 966 cikin shekara guda. Al'ummar ƙasar nan na ci gaba da fuskantar ƙarancin tsabar kuɗi a kan kantar bankuna da injinan cirar kuɗi na ATM. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kashe naira biliyan 1.6 wajen inganta mahautu a faɗin ƙananan hukumomi 20. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Kolawole Omoni da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Ahmad Kabo Idris ya fassara su, sai Ibrahim Yunusa Jilawa da ya sada ni da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. 800 na kuɗaɗen da aka ware wa ƙananan hukumomi a tsakanin watan Yuli zuwa Disamba na shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da mutuwar fasinjoji 20 a cikin kwale-kwalen da ya kife a kogin Benue. Hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta tura jami'anta sama da 42,000 domin tabbatar da zaman lafiya kafin da kuma bayan bukukuwan Kirsimeti. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa na yau Litinin 14 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 16 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Babbar jam'iyyar hamayya.